Mai cikin ƙasar Najeriya wani lokacin nan suna sa al'umma kunya. Kai, shan ce ba haka ban, suna sa kansu kunya, domin kai wani kashin wani malamin da ya je wari bai zauna ya yi shi da kyau ba, kan shi ne sa kunya. Domin bayan Allah na gari kuna sa musu zafin zuciya ne, domin wannan rashin adalci da kuke yi, domin zaluncin da kuke yi, shi ku sama mutane zafi cikin zuciyansu, suna jin zafi, ku kuma ku zauna kuna wadata. Duba abin da aka gan kan video, matan Sheikh Albani Zaria, wanda kan shi Sheikh Muhammad Adam Albani Zaria, matan shi ta zo kan video tana kuka domin wani jarabtan da ya same ta da 'ya'yan shi, inda kuma makaranta building, story building mai lafiya da mijinta ya build, suka te wurin nan su seek for assistance, aka yi musu walakanci, aka musu walakanci. Abinda ta koro na bezan magana da ta yi na walakanci, aka walakantar da su. Ba yanda mutum za ka gyaggyara shi ka ajiye shi wani hanya daidai, walakanci ne. Za mu yi magana kamar da muka rubuta Darul Hadith, wasu nan wannan makarantar kenan, muka ce su bar wasanni, su bar wasanni, su bar wasanni, ka su zauna wurin nan cin manya-manyan nama da jan manya-manyan motoci da sauransu da ta yi, ko a wani dai kai dai ka shigo ka zo ka wasanni ka dibe ka da shi, amma waɗanda yake kuma sun deserve su kuma hana su, su bar wannan games nan, suna karama mutane gwiwansu. Wannan abin da ke hannunsu amana ne fawo. Darul Hadith su sani ba property su wani director ko wani accountant ko wane ne wane ne. Ka ji yadda matan take korowa ta zo su seek for help, ake tura ta left, right, left, right, walakanci all over. Suna na Fuadu Umar, na ce muku salamu alaikum, welcome to Qibla FM. Nan za mu fari gaskiya ne, ba buyuwa, ba wani buyi-buyi, ba wani kame-kame, ana sake wani direct. Kasancewa bauya Allah nan, matan Sheikh Albani Zaria, an bari ta fito har ta yi kuka, duniya suka ganga ta tana kuka na cin rai na takaici da aka tura ta ciki. Wannan kawai ya ka ce Darul Hadis sun fail, sun faɗi, sun fail. Wannan kawai ya kamata ce sun fail, domin kafin bauya Allah nan ta yi maganan nan, ta doki watanni, according to resources da muka samu da kuma reporting da kan Kibla FM, ta doki watanni ana kai ta up and down, je yau, gobe zo nan, je yau, jibi ki je ruwa ne. Kai, abin kamar wasa ake yi. Sannan wuri-wuri ta yi bayani abin da ake ciki. Wannan ginin nan na Darul Hadith, Sheikh Muhammad Adam Albani Zaria shi ya build abin shi, kuma dukan mutanen da suke involve sun tabbatar, suka ce shi ya yi zufan shi build abin shi. Amma shi aka ce da ya gina ya kare, shi ya ce abin nan ya sa shi hannun al'umma ne, a taimake al'umma da shi, wai wakaf kenan. To wannan wakaf kuma wani abu ne da yake ba shi cin Kur'ani, amma akwai hadisin da ya gwada kaman manzo Allah ya san da shi, kuma shi ya taba ba Umar wato dama ma yi wannan wakafin nan. Isa musulunce an san batun wakaf kenan. To wan kai wannan wakafin nan, kai ana kiranka wakafi wanda ka yi abin nan. Sheikh Muhammad Albani kenan ya zama wakafi. Wannan abin nan ya sa annun trust, yadda duk mutane ko wani body wanda su za su tafiyar da wannan institution, kuɗin da za a samu ciki, riban da za a samu cikin, koko a kada a mai da shi for profit, a mai da shi abin da zai taimaka ma al'umma, kuma al'umman kuma talakawa su abin zai taimake. Ma'anar shi kenan.
An shi yasa in ka zo kasashenmu United States of America, akwai wannan abin nan na baturen da yake yi. Ana sa hannun mutanen da yake suna da abin hannunsu ne, domin ba su a sa hannun makwadaita su zo su zauna suna ci, suna ciyar da gidansu da nasu iyali. Amma wasu ba musu. In kuka duba yanzu nan, waɗanga bayan Allah da suka deny, suka hana matan Sheikh Albani da 'ya'yan shi benefit da za su samu rufasirin su kuma nan. Wani element nan mun taba ga matayensu sun fito sun kuka kan video, kamar su kuma suna da wani matsala ya dame su? Ba mu taba gani ba. Me yasa? Domin mazajen su ke run wannan affairs nan. Za su sun take care of themselves. Amma wayan ganga mijinta ya rasu ya koma gidan gaskiya. Kun ga wani, ku bari muna faɗin gaskiya wo. Ku bari muna faɗin gaskiya. Inda kaman matan nan mijinta kuma na da rai yana involved, da unlikely ba ganta kan video ta an kawo ta to the very last bottom, ba taimako any way, shape and form, da ba san ta cikin wannan situation. Isa wancan su sun samu advantage, mazan su na involved. In an tashi aka bubuga da din kuɗin su ja nasu su tira shi gida su je su biya bukatoci. To ita kuma once in a blue moon wani jarabta ya zo ta ta request wani help. To shi wannan wakafin ga Sheikh Albani ya bayar, ya ce abin ya yi ma al'umma amfani, kuma al'umman kuma needy, waɗanda suke mai buƙata, talakawa. Ba ba da suna ba, duk wanda yake musulmi ne ko wani needy person ne, in ya zo inda aka sa abin a matsayin wakaf, abin da aka samu ya kamata cire ciki a tanye mai shi. Ma'anan shi duka duka kenan. To in mun zo kan wannan tsarin, she matan Sheikh Albani da iyalin shi suka zo wurin nan domin ba su da shi. Bi ma'ana saboda su aka kafa wannan system nan wakaf, sun shiga ciki. Nan in ka use common sense ka, ka gane kaman zuwan su wurin nan, ko da ba su zo da suna su ne 'ya'yan Sheikh Albani ba, sun zo kawai su musulmai ne, suna cikin kuma urgent need. Wannan kawai, wannan kawai ya me ya sa su sun shiga inda ya kamata helping su. Ya kamata a san kamar sun shiga cikin wannan category da ya kamata helping su. Amma wai da suka zo wurin nan, bauyan Allah take magana, maganan ban takaici na cin rai. She suka bukaci a musu taimako domin urgency of the situation. Suna da very urgent situation. Amma me aka yi? Wai shaka gama matan Sheikh Albani kaman ta je ta nemo takardan wani gida, gini, ta kawo collateral, ta aje a hannunsu. In ta aje takardan nan, to an sa hannu a bata wannan taimakon nan ta je ta yi abu da shi, amma ta gama ta zo ta biya. Hey, wannan dai ba haka aka kafa a wakafin nan ba, ba yi shi wurin karɓar loan ba. Mutane ga ba ku son gaskiya wo. Wanga ba haka aka yi shi ba. Wanda bai da shi yake a that level nan. She ka ce mai shi kuka ce ta je ta kawo takardar wani gini ta sa hannunku as collateral, sannan ku cire kuma kuɗi cikin wannan wakafin nan ku bata. Matan kuma ta ce wai ita dai personal bata da shi, amma she ta tafi gidan iyayenta da suka rasu, babanta ya rasu, ya bari musu wani gado. Takardan gadon nan sai suka ɗauko da wani takarda daban kuma ta samu guda biyu. Ta zo musu da shi ta ce gashi nan, don Allah su taimake ta, su ba ta wannan kuɗin na helping nan, su je su biya wannan urgent bukatan da shi. Da suka duba takardan ɗaya biyu, sai suka reject, suka ce ba su so kowanne ciki. Unbelievable. Wo ba su son takardan ko ɗaya ciki, ba su so. To nan da aka ce ba son takardan ko ɗaya ciki, shi ina gan kaman ina ta ji, na mika kunni ina ta ji.
Ina son ce kama ba an ce wai ba so ciki biyu na kila sun farfado, sun san kaman ba su buƙatar wannan takardar na sannan su taimaki ba Allah nan. A fatan da nake kenan. Amma da suka reject, suka ce ba su so wani cikin kowanne cikin su, she kuma suka ki ba ta taimakon nan, suka ki ba ta. Ta kira director wana kiran shi Sheikh Asgar, ya ta jujjuya ta kamar masa. Wato wai shi wannan Sheikh Asgar daga Darul Hadith daga Zaria, makarantar Sheikh Albani, wai yana juya matan nan ne kamar masa, yau, gobe, jibi, kawo ta kaza kaza, ki yi kaza. A taƙaice wai she gama matan, almajirin mijinta ne kafin bar duniya, she gama matan kaman abin da ya sa ba ta kuɗin nan, wai diyanta guda da ke cikin matsalar nan ba malama ce ba a makaranta, inda tana karantarwa ne dan cire kuɗi a biya ta a matsayin salarinta, amma tun da ba ta aiki wurin nan ba za a ba da kuɗin nan ba. Ei, mutanen ga shi yasa wanda yake bai aiki cikin wannan wurin nan bai cin amfanin wakafin nan kenan. Kun mai da abin nan business, kun sa son rai da ke cikin kenan, son zuciya. Babu wani anya da aka ce maka wanda ya zo wurin cin amfani abin da yake an yi shi da sunan wakafin nan ya kamata ya zo yana aiki wurin nan sannan a taimaka mishi yana cikin urgent need. Babu wannan tsari na musulunci, karya ne. Wannan nan karya ne. Duk wanda ya bi da kawai nan yana so wahalar da kai ne, bai so ya baka taimakon nan ne, yana da intention, yana da agenda. Babu, babu, babu. In wanda ka ce kuma akwai ne, zo ka ga muna. Wanda ya zo yana neman taimako ko na ci da sha ko ni urgent need wurin abin da yake an ajiye shi a matsayin wakaf, zo ka ga muna inda aka ce mai ya kamata yana aiki wurin nan sannan a cire kuɗi a ba a taimake mishi. Babu wannan tsari. Ai wanda kake da sana'a kake aiki, kai baka ma zuwa wurin nan da wannan need, inda baka da iko kake zuwa, da mutum ya zo wurin nan bai da iko ne. To wanda bai da iko lokaci nan kuma sai ka ce kuka ce wai ta je ta kawo takardun gidaje ta zo ta aje a matsayin collateral. Habba mutanen ga, ka ku zama wicked people wurin naka nan. Kuna zaune wurin nan, ka ku zama wannan abin na bai yi ba, ba daidai ba ne. Wasu na nan nan kuma suka faɗi muku gaskiya, kila ku kore su makarantar. Ku kore su makaranta yasa su kuma tsoro na tare da su. Amma duk wanda ya duba abin ga ba wani defense da za ku buga. Don matan nan ta yi magana, da ka ji magananta, ta yi bold ta fito ta yi magana, ba alama makarata ne, ba ta karya. Cikin magana ta fanni ba ta faɗin karya ba, inda ta faɗin karya ne da an zo an karyata ta. Ba wani sunsun da ya zo karyata matan nan. Ba masu miya ba ne, amma maganan tana yi ko ana yi, kana duka kwakwalwanka ne kana haunawa. Fact ta zo tana fadiwa, fact. Gaskiya ta zo ta aje maganan nan. Gaskiya ta aje maganan nan ɗaya bayan ɗaya. Tun adili mutumin kirki ya kamata ka san kaman wannan abin ga bai mata daidai ba ita da iyalinta ba. Kesa inda sun zo wurin da suna neman wani help, shi abin kuma wakafi ne, wakaf ne, wakaf. Shi mijinta kuma ne wakafin. Sai kuka ce kaman a abin ba gado ba ne, ai shi ya ce ya mai da abin nan wakaf. Shi yasa wakafin nan an ce banda matan Albani da ayansa su ba su ci amfanin wakaf? A ba fari haka ba. Su suna ci, in buƙata ya kama su kuma suka yin su wurin nan kuma dole ne su kuma a taimake su. Ba wani tsarin da ya ce kamar wanda ya yi wakafin nan in iyalinsa suka zo sun dai suna da need, su da ce musu kamar abin ba gado ba ne, wakaf ne ba baku. Wannan shirme ne, ba wannan tsari. Shi dai zo kamar wani 419 tsari ne da za a bi kai A maida abin na wani haka haka, shi a deny wasu da a juya musu magana ce sun zo neman gado ne. A juya musu magana. Domin wurin shanin takardun wakaf da sauransu nan, wannan bamu da enough information da za a ma wasu mutanen da yake sun bibiye shanin, wai akwai instances da daman da shi marigayi Sheikh Albani da kanshi ya ce wai ya yi wannan abin. Shi yasa we not getting to that. Mu muna tafiya ne kan abin da yake gashi nan gabanka kana kallo karara. Wakaf shine taimake waɗanda yake ba su da iko, suna cikin urgent need, talakawa. She ga bauyan Allah ga da mijinta ya rasu, ya ma addini hidima, she ta zo tana cikin need. Shaka rejecting da aka ce ta yi ta kawo takardun gidaje as collateral. Wannan wakafin ya zama business, ya zama bankin karban loans. An ba ta tsarin nan, ba tsarin musulunci ba ne. Ba tsarin musulunci ba ne sam. An maida abin nan wani shakenci shakenci. Talaka zo wanda ke cikin need, urgent need, wanda ke need help. Shi a zo a kawo wani tsari, wayan ka zo da need help nan, ka je ka kawo takardar wani gida. Yasa nan, ai, wato nan Qibla FM mu ɓoye magana o. Kai da kake sauraron mun zun nan, ka zo ka kare ka ce matan nan ba ta faɗi gaskiya ba, to ka kira Qibla FM ka zo ka gaya muna gaskiya. Na canye ka, ina jiran ka. Ka ba wanda zai zo rubuta wasu comments, ku zo ku yaudari mutane, ai ya kamata ku nemi ku gane bayani nan, ku ba ku gane bayani nan bane, sai sa kai da ka san bayani nan, kira yanzu nan ka zo ka faɗi. Ku ke cikin ake zalunta mutane, kuke pushwa ta a zaluncin nan. Da yake ku kuma ka kare ba ku wani kuɗin nunu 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 da wani alewa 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 ta kasa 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 kasa. Yasa ku ba ku iya ku yi bold ku faɗi kun ga zalunci. Ba ku iyawa. Ga namban Qibla FM yana na buɗe yanzu nan. Ina son kai da ka ce wai a maganan ba haka nan ba ne, kaza kaza, zo ka kira muka ga muna ya magana yake. Domin mu wanda muka ji nan bakin matan malamin muka ji. Kuma wannan matan malamin da muka ji bakin ta nan, kana da dama ka ki yarda da ita. Amma ni na buɗe zuciya na ji maganar ta nan. Maganar ta nan yana make sense. Kuma in haka aka yi musu kuma an ci amana, ba gyara musu ba. In ka kuma ka ce an yi daidai, ka fito nan. Muna nan kan Qibla FM. In ka ce daidai, ka fito nan. Ya mutum da ta zo wurin na cikin wannan situation nan, a zo Darul Hadis kuma ce mata ta ta kawo takardun gidaje sannan a ba ta taimako. Matan Sheikh Albani Zaria, inda wannan wurin ya yi hidima, wurin ya yi ma addini hidima, aka build wurin nan. Yanzu kuma ba shi nan, shi aka samu wasu suka zazzazazza cikin offices nan, suna kawo wasu irin wanga ideas ga da yake ba adalci bane ma matan nan. Shi ka ga wasu, ka ku bari zafi, na zafi na sassake muku da kyau, na ta baku. Ka ku bari ni zafi, ni ban so irin munafici munafici haka nan. Muna faɗin gaskiya ne. Ta zo ba ta da shi, a ta juya ta. Wai akwai wani director wannan makarantar, wasu shi Asgar. Duba, wai yana juya matan nan ne kamar masa. Kuma shi Asgar wai signature shi, sa hannu shi kawai ke need ai ma matan taimako. Ko da ma za ku bata wani, za ku ranta mata ma abin. Da ganin huskan matan nan, da sanin cewa matan Sheikh Albani ne, ta wuce inda za ku ce ta ta kawo wani takardar ta zo ku aje hannunku sannan ku ba ta kuɗi. A ta wuce wurin nan. A ta wuce wurin nan. Dukkan ku wurin na ba wanda ba ku san kamar matan shi ba ne. Ba wanda ba ku san ta ba. Wanda ake ma wurin ba da rancen kuɗi ake neman irin wannan ababa a nusu shine wanda yake ana shakkan su ba yarda da su ba. Bi ma'ana matan nan ku kun santa da wani yaudara ne ko menene?
Gashi kun santa, wanda ke zaune wurin nan, kun santa, matan shi ne, har ya bar duniya matan shi ne. An santa mutumiyan kirki ne. Shi yasa yanzu, la ilaha illallah, mutanen ga ba ku son gaskiya. Cikin ku Darul Hadisin nan duka, cikin ku duka. Ha. Duba, ku tashi, ku duba abin da kyau. Cikin Darul Hadisin nan duka, da matan Sheikh Albani ta zo tana need wannan urgent help nan, katattun mutanen da ke cikin wurin da suka ce su almajiran shi ne, ba cikin su da ya sai ma matan mawo. Sai da aka ce, a je ki nemo takardun wasu gidaje wani wuri. Bi ma'ana dukkanku ba ku kai wani abu ya zame 'ya'yan shi ma ba ku zo ku saya musu ba. Ko da akwai wani need of wannan collateral, ba ku kai ku yi wannan abin ba domin ku help su. Oh, come on. Ba cikin ku gwarzo ɗaya da ya kyanke san ka ba wanganga tun da abin da ake wai ni na yadda na saya a ba mama abin da take buƙata. Abin nan yana da awful. Yana da awful. Bai dace ba. Sai kuka bari ta tafi yawo tana neman wannan abin nan. Kuma kuna zaune wurin na cikin air condition, kuna shan iska mai daɗi, kuna cin kilishi cikin Darul Hadis, kuna karɓan ana ta kidaya kudade. Amma 'ya'yan shi da matan suna gida tana ta kuka, duba yadda bawon yaran ke kuka, sai zuciyanka ya tremble, kana jin zafi. Kana jin zafi, kana jin wato moodun ka she change. Kana ji, amma wasu ba su ji, domin me? Fi qulubihim maradun, zukatansu akwai ciwo, tsatsa, ba su ji. Hey, abin da ke ciki ne ba. Mun buɗe phone lines fa. Duk wani shaki da kake son ka karyata matan nan, kawo hujjanka. Ka kawo hujjanka. Ya salam. Wasu wai a fada namban kira ya su. Namban kira yana nan, website mu yana wurin nan, Facebook page Qibla FM yana wurin nan, YouTube channel Qibla FM yana wurin nan. Kun ga namban karara yana wurin. Ba ku tsoron Allah, kuma duk ejentotin da suke kare wannan zalunci, Allah ka kai kata-kata da su. Ba ku faɗin gaskiya. Za ku karyata matan nan ne? Ga abin da ta faɗi, waɗanda ta kira sunayensu sun mutu ne, suna da rai? Su ba su yi magana. Ejentoti, kai za ka zo ka ce wai ba gaskiya ba ne, ga gaskiya maganan nan. Muna jiran ka. Ka kira nan kan Qibla FM, ka sha tambayoyi, kaya yi sauke ka. Darul Hadis su guje wannan abin na kare kare faruwa kuma. Su guje, su yi ƙoƙari su samu wani hanyar da za su tare wannan abin nan. Kare wannan abu ya kare faruwa kuma. Kare a fara musu wani tunanin da yake ba shi ne character su ba. Sheikh Asgar da sunan shi ya shigo ciki, aka ce shi ne director da ya gama matan nan ta je ta nemo takarda na gidaje wasu sannan ta kawo sannan su bata wannan help nan. Abin shi ban mamaki. Mutane su yi mamaki wannan instruction da ya bayar. Ko shi ne director nan. Bawuyan Allah, matan Sheikh Albani Zaria, Allah ya kara mata haƙuri. Allah ya taimake ta, ita da family nan. Ita da family, Allah ya tanye su. Ni da na duba adadin kuɗin da matan ta je tana need help nan, bai kai ma ka batu wani gida ma ba sam, amma ban san me yasa aka kawo mata irin wannan condition ba. Ban san abin da yasa aka kawo mata irin wannan condition ba. Da na kira da duba abin, shi da na doki abu na bubuga cikin United States dollars nawa ne. Shi na gan adadin, shi na ce subhanallah. Wanga adadi zai sa a mata ma matan nan har ta zo kan video tana kuka. Akwai sakaci.
Inda kun ce kama ba maganan nan kenan, wannan da ta zo tana neman kun ba ta, a ba ku bayar ba. Bottom line kenan. Sai kuka ce ta kawo wani takardan collateral. Kuna ta sa matan nan kunya. Kuna ta sa ta kunya. Eh? Ba daidai ba ne. Hawayen nan da matan nan ta yi kan wannan lokacin da take maganan nan, abin yana da cin rai. Ba mu so wani dogon magana. In ka kira yanzu nan za mu maka tambaya ne. Amma na musu lamban Qibla FM na. Amma na musu. Za su zo su ce wai, sun ce wai ba san namba da za su kira ba. Wanda ko aljanai da suke Zimbabwe, in ka tambaye su namban Qibla FM su sani. Sun sani. A pin musu namban nan. Ga namban Qibla FM. Ya salam. Na faɗi gaskiya ne, abin da kuka yi ma bayin Allah nan, matan nan da 'ya'yanta, ku bari. Ku bari, ba daidai ba ne. Ba wani, kagan one thing ne shine, mu ba mu duban wani tsawon faɗin rawaninka ko wani abu sannan a duba ko ya kamata ga ana faɗi maka gaskiya ne. Matan nan ba mata adalci ba. Ba mata adalci ba. Ba wani dogon dogon Hausa da wani manyan, ba mata adalci ba. An ce abu mijinta ya build da zufan shi, Allah ya taimake shi ya build, ya mai da abin nan wakaf. Shi ne wakafin. A zo abin da za a yi duka, abin da za a yi duka shi ne wa taimaki waɗanda suke da need. Talaka ya zo da kukan shi, yana da need. In aka validate need nan, a helping shi. Shi ne. Wannan talakan ba ce maka in dai 'ya'yan Sheikh Albani ko matan shi ba ne ba su ciki ba. Ba faɗi wannan ba, suna ciki kuma gaba-gaba. Suna ciki kuma gaba-gaba. Suna ciki kuma me gaba-gaba. Ga namban Qibla FM an saka wurin nan. Ina wannan na namban kira, na namban kira, ga namban nan nan. Mun kara wani minti 10 ma. Sannan mu sauka, mu gama wannan magana ga. Open discussion ne, ka ce ba gaskiya ba ne. Muna jiran ka. Matan nan dai ta yi magana. Wasu shakiyai. Wai matan nan ta zaɓe duniya ne, ita duniyan ciki damunta. Wani shakiyai kuna zagin matan nan, kuna, ku ba ku sa abin da kuke fadiwa ba. Abu ga abu an yi rashin adalci, kuna batu wai duniya ne take nema da sauransu da sauransu, ba ku da serious. Wannan matan na in duniya ne take nema, ba bin ba kuka masa ta fito ba ne. Wanga bauyan Allah ga da sunanta matan Malam Albani Zaria, in ta zo ta yi bara ne, ai da an ba ta kuɗaɗen da yake ya fi abin da aka je neman nan. In dai ta zo ta, amma ba irin style ta ba ne. Ba irin style ta ba ne. Wannan wani urgent situation ne ya kawo wannan needing nan. Yasa ba mu so kai da ka zo za ka yi wani magana, za mu maka critical question, in baka da shi, get off. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Fuadu, barka da rana.
Barka kariya, sunanka, daga na kake kira?
Sunana Yakubu Bello daga Sokoto.
Daga Sokoto, Nigeria. To Malam Yakubu, ka zo muna da hujjoji ko?
Eh, insha Allah akwai dai bayanan da ya kamata ka sani kafin ma ka yi
A'a, kama hankuri. Kai ka kira daga Sokoto, na farko ma ba ka kusa da abin. Kana nisa. To ni na ji magana bakin wanda ke wurin. Sama hankuri, sama hankuri. Shi yasa kai kuma kana ji, kai in kana so mu bar ka yi magana, ba za ka zo ka gaya muna maganan ka ba no. Ni na zo na gaya maka magana da na ji bakin matan malam. Shi yasa kai ba kai za ka zo ka bani ra'ayinka ko maganan ka ba no. Kai kuma ka gaya mini maganan da ka ji bakin wani da ke cikin shani.
Wane ne sunan mai shi?
To ka saurari maganar ɗan malam, ka saurari maganar ɗan malam Abdulrahman.
Ba Na saurari matan ma ta yi maganin danta, ba man shi ba ne? Ba mahaifiyar shi ba ne?
Eh, nace ka saurare ta.
Da kyau.
Eh, to wannan matan ko da Albani ya rasu sun daɗe da rabuwa tare da Albani, ba ma mata Albani ba ce, tsohuwar matar shi ce. Ba ta ma cikin waɗanda sun ka gadi Albani.
Suna A'a, ba yanzu ba ka zo ka nuna kamar matar da tsohon matar shi ne, ce yasa kuka yi mata wannan abin da kuka yi?
Tsohuwar matar shi ne gaba ɗaya, ba ta ma cikin waɗanda sun ka gadi marigayi.
Ana kawo ka Ko da tsohon matar ce, ka ki da ka gaya mana ka so da ta zama tsohon matar kuka walakanta ta.
Babu wanda ya walakanta ta. Abu ne wanda ba hakkin tana ba, ba ta da alaka da shi don da ɗayan Albani da wanda ba
Ah. Ya danwa danwa bari mu yi shi ɗaya bayan ɗaya, dan wana daga Sokoto.
hadisi Salafiya duka ɗaya.
Yanzu bari mu zo wakaf ya ma me yake yin wurin wakaf?
Abin da ake yi wurin wakafi, mutum ne ya gina abu ya ba da shi fi sabilillahi. Saboda haka da ɗan shi da wanda ba ɗan shi ba da ɗan ma ko ina.
Samu haƙuri mu yi shi ɗaya ɗaya. Yanzu wakafin nan su wa yake afanar?
Duka musulmin Najeriya.
Wanda yake wanda bai da iko ko?
Duka ma musulmin duniya. Eh.
To da suka zo, abin da suka zo su nemin nan, kasancewansu ba su da iko suka zo wurin nan a taimaka, ko ba shi ba ne?
Eh, yanzu ka tambaye ni, dan ba ni minti 1 ni ma zan tambaye Yanzu za a
A'a, ba ni amsa tukuna mana, ni na tambaye ka, ka ba ni amsa. Ba ni na wasu kuna dan wa.
Eh.
Ba ni amsa mana.
To ka saurari. Eh. Amsa mi, tambayar mi kake kai?
Kasancewansu su ba su da ikon biya ma kansu wannan bukatan wanda ya kama su na tsanani, shi suka zo wurin nan. Ka yarda kaman suna cikin waɗanda suke cin amfanin wakafin nan, sun cancance? Ya gudu, ya gudu, ya gudu. Ku ba ku son gaskiya wo, ba ku son gaskiya. Ya gudu. Abin da ke cikin nan da answer is yes, suna ciki kuma gaba-gaba. Ga wani kira kuma nan, suna ciki kuma gaba-gaba. Ya samu tafi wurin nan, ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji Fuad, barka da yamma.
Barka ka dai dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Muhammadu Amin daga Kano.
Daga Kano. To Malam Muhammad Amin, welcome to Kibla FM.
Yawwa. Wato gaskiya Alhaji Fuad, duk mutumin da yake da tunani, ana ji na?
Muna jin ka danwa, muna jin ka, bismillah.
Yawwa, kuma yake da tausayi, gaskiya su kansu zai ga abin da wayannan bayan Allah suka yi na game da iyalan wannan babban malami namu ba su kyauta ba. Shi ya duk ɗan adam, kana ji, an san shi da tausayi da sanin ya kamata. Haka Allah ya halicci ɗan adam, wanda ya san ya kamata kenan. Dukanmu muna koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwan akan zo da su. Ko da baya so misali, ka gane, haka da sauransu, ko da kuma abin tsanani ne, kai wani abin ma Allah ne zai faɗa. Amma wani lokacin za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai zartar da shi, wani lokacin wani abin ma kamar baya jin daɗi a ran shi. Ko ba haka ba? Saboda zai ga al'ummarsa, ka gane, kamar sun shiga wani yanayi, ka gane, da abin, amma bayan da zai, ka gane, sai ya wannan abin. To wayannan mutanen misali, duk da suna ganin wannan abin, wannan misali malam ya bar shi a wakafi, ko ba haka ba? Ai akwai ihsani na matsayinka na kai ɗan adam. Ka gane? Za su duba su ga a cikin wayannan abubuwan misali dukiyarsa ce fa. Mutumin na misali ya zo din ya ce ya bar sa a wakafi, ba fa yana nufin shi kenan iyalansa
ba su ciki, su ba su ci amfanin wani ba. Gaskiya ne.
Yawwa, wannan ba hujja ba ce.
Ba hujja
Shi kenan kawai din na ɗau abu Fuad na baka, to kai in ka san ya kamata ma, ya kamata haka ba iyalai na masa shiga wani yanayi.
Sam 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 sam.
Ka zuba musu ido?
Sam.
A'a. Ai wannan abu misali ba tunani a ciki. Ai ko misali duk da ya bayar da wakafi, kuma tun da wannan abu akwai source of income a tattare da wannan abun, sai ku duba iyalansa tunda suna cikin wani hali, kuma shi baya raye. Wani abu ma misali ba sai sun tambaya ba, ko za ku dinga musu.
Kuma shaka ce wata je ta kawo takardun gidaje a riƙe sannan ba ta taimako. Kaji.
Kallafa dan Allah dan Annabi, kallafa wannan abun. Ai ka san ma me ya faru? Duk wannan abun ma kaddara ma ba su faɗe shi ba, amma bai kamata a ce iyalan Malam Albani har sun kai wannan matakin ba ma da za ma su fito titi, wallahi tallahi. Ko su malaman a junansu ya kamata, kai ko makarantar ba source of income, su a junansu kamata su riƙe gidansa wallahi.
A ce sa na ce lokacin nan da aka ce wai ta je ta nemo takardun wasu gidajen cikin almajiran da suka saura wannan darar, ba da yanda zai buga kirje ce ni na tsaya mata. Ko ma a duba ma duba ko da ma kai Ka duba huskanta ka san wace ce. Wannan kawai ma ya kamata ka ce wangan ga an santa. Ana neman irin wannan ababa wurin waɗanda yake ba yardaddu ba ne, an san su da zalunci, an san su da cin amana, an san su da cin gaskiya, sai a ce a ji a nemo wannan ababan. Ka gane?
Kuma sannan ka san me yake ƙara faruwa gaskiya ni a wannan rayuwar, ka san me yake faruwa, Malam Fuad?
No.
Kawai in mutum zai harka addini ma kawai, ka gane, ma cire harkan wannan malaman ma da kake gani, su kansu ba su da kirki. Ai akwai malamai waɗanda su ya kamata a ce sun yi ko gidauniya ce wadda misali ta tallafa irin waɗannan marayu ne. Yanzu ka duba wani shi ma bawan Allah, Malam Bello, shi ma Adamawi, shi ma na wannan ɗin, wallahi shi ma ake faɗa iyalansa suna cikin wani yanayi. Ko ba haka ba? Kaga misali irin wannan, wai su malaman mai amfani sai dai sun ga sa manyan riguna kawai suna zuwa suna shirme kawai, misali suna tunanin wannan shine malanta. Ko ba za ku taimaki wasu ba kawai, misali shi wannan shine ku dinga hawa manyan motoci. Ai ya kamata irin wa'annan da suka yi rasuwa a dinga kula da iyalansu. Wallahi ko tallafi ne duk wata kamata a wata gidauniya ko account na malamai ne na Ahlus Sunna na Najeriya, wanda kawai abin da za su dinga yi duk wata akwai abin da za a dinga sawa kawai na taimakon wa'annan abu mutanen. Amma
Kaji wani kuma da ya kira.
Kuma zai faru akan
Kaji wani da ya kira kuma daga Sakau da shi ma ya zo wai ya matan shi, ba matan shi ba ne, ya rabu da ita da zace. Na ce ko da su rabu ma shine ya ba ku hanya ku walakanta ta a matsayin.
To tsaya tsaya, tambayar da zaka mai wannan Fuad, wane ne kuma suka tara 'ya'yan da su kuma suka
Oh, shi ma knocking off the line. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Nan muna faɗin gaskiya, komin dacin gaskiya muna fadiwa. Ba ku kyauta ma ba nan ba. Ba ku kyauta mata ba. Yanzu duk wani excuses na ke biyowa. Ai Muhammad ya ma rabu da ita, eh, kaza kaza. Bi ma'ana wato wanga na nuna cewa kaman akwai wani self-serving lissafin da kuka yi kuka deny ta wannan helping wanda kuke shiga yanzu. In kun ce matan nan kuka sa mai ido, to ‘ya'yan malamin da suke cikin wannan situation da saboda su aka zo neman abin ma, su kuma babansu ya rabu da su kafin ya bar duniya, ko Sheikh Albani ya rabu da 'ya'yan shi kafin su bar duniya. Kai, in kuna irin wannan maganan ga Kibla FM, kaya ya sauke ku, ku bar kira gaya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ya sunan ka dan daga nake kira?
Suna na Ashiru mai ilimin taurari daga nan Kano, Najeriya.
Da Malam Ashiru, duniya na sauraron ka kai tsaye.
Ina ma fatan alkhairi, Mustapha Art.
Na gode, kai kuma na maka fata alkhairi.
Allah ya ƙara daraja. Ai Mustapha Art, masu cewa ma magana wai tsohuwar matar ‘ya'yan su ma tsofin ‘ya'yan ne? Magana ta gaskiya abin da aka yi.
Sai nake tambaya, ‘ya'yan kuma ya rabu da su kafin ya bar duniya ko?
Su ma tsofin ‘ya'yan ne? Su ma tsofin ‘ya'yan ne?
Ya rabu da su.
To, ka gani? Tunda ai su ita ba ita ta je a taimake ta ba, 'ya'yan shi ne.
Taimako na ‘ya'yan shi aka je nema, ba ita ta je mai makanta ba.
Wannan ƙin gaskiya ne kawai, ba a son gaskiya ne.
Wanda aka zo ana bi wai wa matan shi ne na da ta rabu da shi.
A wannan ai ba dalili ba ne, su ma 'ya'yan tsofin 'ya'yan shi ne sun rabu da su.
Ba su da serious. Su zo su bani amsa na.
Kuma Mustapha Ad, wannan abin illa ne yanzu mutanen da suke raye suna son su gina wani abu na alkhairi.
Ina jira.
To gaskiya za su tsorata.
A sun ji sun tsorata su san wanda ya kamata sa amana annunsu. Gaskiya.
Kuma sun san akwai matsala, wani zai gwammace gwanda ya bawa 'ya'yan shi dukiya. Kuma Mustapha Ad, ka san wani abu, su fa wannan malaman da wannan makarantar suke ciyar da iyalan suke komai nasu.
Suna samun income duka daga director, kowane ana biyan shi kuɗin da ya kamata ya cire.
Kowanne kuɗin shiga su suke karɓa da suke hidindimu, sun dogara da Allah, sun dogara da wannan makarantar ne.
Sosai. Ana ci, amma hey, line ya zafi fa o, nan ban kira ya zafi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Yanzu ga waɗanda suke ciki wurin nan suna ci suna sha, amma bawan Allah ga a zo nema ma'ayan shi, sai a ce su je su kawo wani wato gidaje, wani ba su takardan gida a zo aji collateral. Duba Darul Hadith ko mubahala aka ce su zo su yi, kamar duk lokacin da suka yi ma wani wani abu tsakaninsu daga directing har sauran mutane cikin wurin duka, she da takardun gidaje ake kawo ake yi, ba sa su yi wannan mubahalan nan. Ta ya aka sa ma iyalin Sheikh Albani wannan wato condition?
Ma'ana wani abu ne da yake ana so a bikin a hana kenan. Kada yi wannan abin nan. It's a shame. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Minti ɗaya ɗaya. Ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, daga Ghana.
Daga Ghana. Malam Abdulrahman daga Ghana, to duniya na sauraron ka, dan uwa.
Eh, masu faɗo gaskiya, almajiran Malam Albani abin da suka yi nan gaskiya bai daɗi ba sam.
Gaskiya ne.
Sam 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 bai daɗi ba gaskiya.
Bai dace
ce malam so ko dai so matan shi ne da aka kamata saboda yaran hadiba ai tausayi a ga tausayin mu mutum. Mace ta zo ta tana kuka saboda 450,000.
Kai.
Sun hana ta da kawo takardu, haba. Haba, abin ba daɗi gaskiya. Amma makarantar haka ne, wakafi ne. Yanzu na gama wani video a TikTok, malam yake makarantar ba gadon shi ba ne, ko ya mutu yaran shi ba su gada. Amma ya da wani kamfani da gida, shi dai nasu ne magada. Eh, kana jina yanzu ma bidiyon yana da tarihi yanzu ga.
To yanzu da suka zo suka shigo wurin nan suka ce a ba su, me yasa aka ce su je su kawo takardan gida sannan a hafu su?
Wannan gaskiya, to shi dai wannan gaskiya babban da ilimin wannan, ban san wannan ba.
Abin kunya ne.
Ba su kyauta ba, abin kunya, abin bai gaskiya ya muna mu mutanen Ghana nan muna sauraron Malam Albani Zaria, a ce babban malamin ga mai iyalin shaka nan, gaskiya bai min daɗi ba sam sam da laifi.
Allah sa su wasku su bari, shi na don.
Amin.
Mun gode maka dan uwa.
Ina cikin lori, amin, ina cikin lori kamar 2 o'clock za ni Accra, sai na ji wannan video a Facebook.
Na'am.
Allah ya min zafi sosai, ya min zafi, ban ji daɗi ba sam sam sam.
Allah kara maka kuma hankuri.
Amin, amin, amin. Allah ba mu hankuri mu duka, Allah ya taimaka, Allah ba su, Allah sa almajirai su ji su gane.
Su gane, su gane, shine. Mun gode ƙwarai dan uwa daga Ghana. Kun gan ko? Gaskiya shi ɗaya ne. Gaskiya ɗaya ne. Duk wanda zuciyanka ke da kyau, kake da tausayi, ka san abin da kake ciki, ba ka gan ba wuya Allah nan ta zo bidiyon da take su da awaye ta explain abin da ya faru nan, ka zo kana ce kama ai matan tsoho matan shi ne. Yasa kana neman anya ka justify wannan walakacin da aka yi ma ban Allah nan da kuma ayanta. The bottom line ne su ne su zauna su gyara abin nan. Su bari wanda ya zama na ƙarshe da za su treat 'ya'yan malamin na haka nan. Inda sun zo sun ce a ba su wani abu ne da yake ba adalci ba ne, ba wani need, amma wangan ga wani peanut ne, kuma suna cikin urgent need. Amma sha ta jujjuya su kamar masa, bi nan jiki kaza, kawo takardu nan jiki, haba. Ga wani kira na, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mr. Fuad, barka da warhaka.
Barka kariya, sunanka, daga nake kira?
Kana magana da Usman S. Adam Sufi daga garin Ibadan.
Ibadan, to kana da 1-2 minutes, muna jinka.
Watan abin da yake akwai abin da na fahimta, wato ba mu da gabaki ɗaya idan ana neman shugabanni marasa kirki, marasa adalci, idan aka samu shugabanninmu na musulunci musamman 'yan arewacin Najeriya an gama samu.
Karshen tafiyan kenan.
Mai maganan kenan kawai. Idan da a ce akwai nagartattun
leaders. Oh, don wannan networking shi ya samu matsala. Ya gyara sayuwa. Gaskiya ya gyara sayuwan shi yi magana, ya gyara sayuwan shi domin ba ma ji. Eh, ina so ya gyara sayuwan shi yi magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Dan uwa, daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Hassan Inuwa Abdulhafiz daga Adamawa, Najeriya.
To dan uwa, na sauraron ka kai sai on Kibla FM.
Ana magana game da abin da yake faruwa a Darul Hadis na babban malami dan uwa Sheikh Albani Zaria.
Na'am.
Ni abin da nake kira Malam Fuad.
Eh.
Ba magana ba ce na a fito a ƙaryata iyalansa ko kara a ƙaryata, abun kunya ne a ce su waɗanda aka ba su amanar riƙe Darul Hadis su bar gidan Albani da 'ya'yansa su shiga cikin kunci har sai sun fita za su nemi taimako, a ce sai sun kawo fili da wani abu. Wannan abun kunya ce. Su yanzu da suke riƙe da Darul Hadis, tsakani da Allah ba su riƙe gidajensu da iyalansu da abun da makarantar take samarwa?
Suna yi.
Sa'annan abu na biyu, idan aka ce wakafi, an haramta wa iyalansa su ci amfanin wurin.
Shi ma knocking shi line ya yi zafi, ya yi zafi. Ya yanzu ana so a mai da iyalin Sheikh Albani kamar su kuma haramun ne, su suna da need a taimaka musu kenan, amma in taimaka ma kowane kowane daban. Amma da su sun leko sha ce muku a sha musu wani zato kun zo kuna neman gado ne, sha ma ba gado ba ne, abin wakafi ne, abin kaza. Wannan nan yaudara ne, bai dace ba. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Shehu Iliyasu Jafar, daga Saudiya nake kiran ka a Riyadh.
To malam daga Saudiya, welcome to Qibla FM, muna jinka.
Na yi Mustapha, wannan abin da ya faru da wannan baiwar Allah jiya ina tukan mota, wallahi sai da ni hawaye. Wallahi, saboda menene? A yanda muke sauraron wa'azin shi Sheikh Albani, wanda wa'azinsa bai cika duniya ba ma sai bayan baransa ya ƙara shiga zuciyar mutane.
Gaskiya ne.
Kuma yana yin abu ne saboda Allah ba don duniya ba.
Gaskiya ne.
Wallahi wannan abin da mutanen nan suka yi sun zubar da darajar malamai. Kuma ɗalibansa darajarsu ya zube mu a idanunmu masoya Malam Albani Zaria.
Ba su kyauta ba.
Saboda menene? Waɗannan mutanen ya kamata bayan Allah nan da suka zo neman taimakon nan, kamar yadda na ji na saurari program ɗin nan naka, a cikin ɗalibansa wani ma ya kamata ba wai ya ce ya tsaya musu ba, ya bugi ƙirji ya biya musu wannan kuɗin naira 400,000 da wani abu nawa ce.
Wallahi.
Eh, wanda a ce a yanda bawan Allah na shi saka kamar murgayi Malam Jafar, muna yi wa sauran malamai godiya waɗanda suka taimaki iyalinsa, wanda shi ma Sheikh Albani da sauran malamai na sunna ɗin nan waɗanda idan suka rasu ɗin nan ya kamata a ce a ringa bibiyar iyalansu, ana ganin irin halin da suke ciki, tunda wasu ba za su iya zuwa su je su yi roƙo su ce a taimake su ba fa.
Gaskiya ne.
Tunda ba su tashi yanzu ana yi a ba.
Gaskiya ne.
Ka gani? Amma yana da kyau su duba Allah, su duba irin gudunmawar da bawan Allah nan ya bayar a duniyar musulunci, su taimaki bayansa.
Wallahi gaskiya ne.
Kar kuma su ma su manta, kar kuma su ma su manta wannan abu da suke yi fa, su ma fa ba wanda ya san gawo fari sai Allah, ko yau ko yanzu a cikin su wani zai iya faɗuwa ya mutu.
Ta ba kai magana. Don wa kai magana, Allah saka maka da alkhairi. Haka selfishness bai da kyau, bai da kyau. Kun gani? Yanzu mutum wanga abin da aka yi ga ka zo ka zauna ka ce wai kana jin kunya ka faɗi gaskiya, ko wani kiyashi kiyashi zo su ce maka ai maganan nan ke dai ka ƙyale ka faɗi wani abu, je ka ci yayi bincike, je ka yi bincike, kira da yi. Bawun Allah ta zo ta faɗi, ta koro maganan nan yanda magana yake. Kaga wani sunsu ya zace kare take yi. Kai ka zauna wani daga Sakwaro, ka zauna wani daga ina ne, ka ce wai kai ka zo ka kira ka gaya muna a tsohuwar matan shi ne, ba ma matan shi ma ba ne ma shi sa saboda shi ne ta cancanci walakaci. Hey, mutanen ga ba ku da takuwa. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Alaikum salam. Idan ma tsohuwar matarsa ce, Malam Fuad, to yaran kuma tsofin yaransa ne?
Magana hankali bai doka, hankali bai doka magana.
Idan tsohuwar matarsa ce, yara taran nan ba yaran Albani ba ne?
Ah.
Kuma idan ba su shiga matsala ba, matan za ta je ne, ta taba zuwa ne?
Kuma da matan ta tafi kuma ta ce a bata ta je ta dafa miya ne ta sha makanta?
To, sannan ma malam, a matsayin Darus Salafiya yanda yake tunda wakafi ne, ko da matan nan ba ta da alaka da wurin nan, ba ta kai kukan abun da ya same ta Darus Salafiya ta taimake ta ba ne, mai 450,000. Wanda har sai an fita an ji wannan magana.
Kai.
Ko da Albani bai bar wakafi ba, Ya kamata matsayin ɗaliban da suke amfana da Darul Hadis su bar yaran Albani su kai wannan matsayin.
A su tashi su saya, in ba ka ba sun sha wuta, su tashi su bar wasanni.
Idan da gaske suke, tsakani da Allah suke, suna riƙe amana, to kar mu sake jin maganan iyalan Albani akan media.
Shikenan, wannan zama musu na ƙarshe.
Yawa, duk su ma suna amfana da shi, to don haka iyalan Albani ne waɗanda suka fi cancanta su amfana kafin kowa a waje.
Eh, gaskiya mun gode maka da contribution. Wato kasu bari mu sake jin irin wannan abin ya faru cikin iyalin Sheikh Albani kuma ba. In ba haka ba, a kasu fara. Kasu shiga wannan gonan nan, in ba haka ba sun kawo ba su yawo, ba su yawa, kasu fara wannan abin ga daga nan. Fuadu Umar na magana, su bar wannan abin nan tun yanzu nan, a bari, a bari su san ways da ya kamata su bi suna take off situation har kari a kai inda za zo ana nuna wannan bakin cikin da aka yi kan video ana duniya ana gani. Kasu yadda wannan abin yana shigowa haka nan, kasu yadda, domin wannan abin nan gaskiya ba daidai ba ne, ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Kuma abin baushi, wani silly excuses da ake so ana kawowa kamar wasan yara. Wani ga kira ma yanzu ga an ba kowa assignment da zai bi ya kwakwaba ma matan nan wani abu. Wani kuma ya zo wai ama ba matan, tsohon matan shi ne. Eh, yin binciken gane tsohon matan shi ne. Shirme wannan, ko ya gano wani abu kenan. Ko ya aure ta 1000 years ago, yau ma ba ta cancanci walakaci ba. Domin abin da ya sa ta zo ba ta zo na ba ta makanta ba, ‘ya'yan malamin guda gudan ne abu ya same su, aka zo a matsayinsu wanda kuma sun cancance su ci amfanin wakafin, suka zo kuma aka rejectin su, aka ce su je su kawo takardu wasu gidaje. Shi yasa yanzu in dai requirement nan Darul Hadith shine in ka zo cin amfanin wakafin an ce maka je ka kawo takardun gidaje, yana gwada shekaru da shekarun nan ina kuɗaɗen ke bi, bai fita ke nawo inda wanga criteria ne. Inda kuma yana fita ne, to ai ma matan nan kuma rashin adalci. Salamu alaikum. Oh no, wani kira ya drop. Eh, wani kira ya shigo, muke so mu ba shi dama ya yi magana. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum, sunana Abdulsamad, ina kira daga New York.
Danwa Mana Abdulsamad, fatan alkhairi, welcome to Kibla FM.
Wallahi muna lafiya.
Alhamdulillah.
Wallahi mun gode maka ƙwarai da ka wanga program. Tun jiya da muka ji wanga matsala, wallahi ba mu ya mu yi kwana ba har yau ga nake maka magana. Wallahi wanga abu ya hana ni kwana. Saboda ba komai yasa ba, wannan malaman da ake kiran su manyan malaman da ke makarantar nan duka na albarkaci shi malamin nan mu muke ganin darajarsu. Yasa su ma sun zo tun da dai yaran nan diyan shi ne, kuma da suka zo ba sun zo sun ce a ba su gado ba ne. Mutane muna tayar maganan. Su sun zo neman taimako, wasu kuma suna batun wai ba su cin gadon malam, ba batun gado suka zo nema ba.
An juya magana.
Ana juya magana, kuma muna son a tambaye, muna son don Allah muna nema suwa suka tura danshin nan ya soma zuwa kan rediyo a muna wannan bincike. Inda dan nan bai ta kan rediyo nan ya je kan Albani TV ne magana ba.
Ya Ai shi ya ba ma haƙuri wai yayi kuskure.
Eh, ba gane ba. Ai umman abin da shi ai ya ce ba umman ta ce ya koma ya je faɗi, shi cewa ba zai iya ba. Sai dai ce to ta yafe mai, amma ita ce ta faɗi, ko ba aka ba?
Haka yi.
To abin da ya turo ta ita ta fito waje kenan, to ta faɗi wannan maganan. To suwa suka tura yaron suka pollute mind shi zo kan Albani TV
Gaskiya ne, gaskiya ne. An
har umman ta fito. Shi muke nema, suwa suka pollute mind shi. Wallahi mu abin nan ni dan gane ne wa dan gane nike, amma ni na fi follow karatutukan Najeriya ma, current affairs Najeriya ma da Ghana. Ina sauraron abin da ke tafiya Najeriya duka muna follow. Wallahi tun je da na ji matan ga, wallahi ni ba yi kwana ba.
Abin yana da cin rai, yana da cin rai, yana da cin rai.
Eh, kuma kaga mu muna da wannan abu guda, mu mutane ba abin ganne yayi, kaga dan shi gudan ga daga Abdul Halim da ya tashi yanzu yana dan karatun nan, ana ga kamar yaron nan ba shi chance.
Ana ga aka ba, kaga ya kamata yaron a bashi chance, amma kaga ana wani tuture shi, ana ajiye shi gefe, ba son a ba yaron nan chance shi ma balle.
Ba shi mace.
Ai ka understand ai. Yasa su bar juya muna maganan nan, ana batun sun zo neman taimako ne, sun shiga matsala, suna neman taimako. Ikirin faman da wanga malami ya muku, ya taimake kun ga wanga ga she kuma ni da ya ban kunya ma ne kan da aka ga fito da wanga magana waje. Mr. Fuad.
Wuri ya wuri kenan, bi ma na ba wai
su yasa da yasa su malaman ga malaman ga su malam Azkar, su malam Dawud da su wani, yasa su gaba malam gaba su wanda bai doki diyan malam biyu, diyan malam guda, wanga kaza su yi abin da ya kamata su manta ma kamar baban su ya rasu.
Kagan shi Sheikh Asgar ya kamata ya duba shani domin mutane suna gan girman shi. Ka gani yasa ya kamata ya duba ya gyara.
Kuma tun da wanga abu ya faru tun daga Muna follow wanga case ya juma, wani ya zo ya post ana ta bin gangan nan. Me yasa cikin su wani bai fito ya zo ya yi magana ba? Sai a zo a yi magana, muna jiran su zo su muna magana don muna follow magana, muna follow shi mun ga ƙarshen shi.
A ya kamata wanga ya zama wani su doki wannan opportunity su zo su solve wannan abin nan.
Muna follow.
A sun solve.
Kuma abin da ya zafi Abin da ya zafi har matan nan ta fito ta zo ta yi maganan nan, inda ba turo ba pollute man dan kaga shi diyan shin nan, shi sun ba shi aiki cikin makarantar nan, yana kula da wani lamarin wai computer makarantar, yasa shi yana ci abinci kan da ya kamata makarantar.
Sun solve. Shi na shan lemu shi.
Yana shan lemu makarantar, yasa shi ya kamar shi bai da matsala. Shi ke kula kamar shi lamarin wani computer shi ke kula da shi, yasa shi yana samun abinci da ke shi ba dan boko, shi dan a karatu ba ne, shi dan boko ne dan ka understand ne. Kuma shi yaron nan da inda yake nan, kana sani baban nan yayi fama da yaron nan, dai yana da ban mamaki a ce malamin Albani ya tara almajira, yana da biyakan da bai tashi yayi karatu ba. Yayi yaron nan yayi, malamin yayi fama da yaron nan ta yayi karatu ne yake bi gefe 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 gefe, bai same shi kan da yake so ba. Da wani mai daga kai takaicin shi ma wani bi malam ma ke wani wa zai ke wani maganganu ma kamar ya doke komin shi ma ya bayar wakafi. In ba ka ba, ai ba wanda mutum da zai kwanta mai tunani da zai kwanta ya mutu ya bar yaran shi suna wahala. Ya samu gaskiya sun samu kunya, sun samu kunya sosai, dan muna follow su sosai. Kuma mu albarkacin malam Albani, darajar da suka samu nan duka albarkacin malam Albani ne. Yasa bai kamata ma su a bar ma yaran shi ma a ji ma labarin su ma, a ji ma damuwar su ma ba sam ba su tara ba sam sam sam. Mu ba ruwanmu da batun Su ba mu ruwanmu da batun su ke da gaskiya ko yaran ke da gaskiya.
Allah saka maka alkhairi.
Mu damuwan mu ne tun da dai baban nan ya riƙa su kamar yaran shi. Kuma shi cikin malam Asgara cikin maganin shi ma yake gwada malam Albani ya taimake su, ya ba su shawara, ya ba su ra'ayi su dai su lamarin ilimi su menene kaza kaza gannan. Ya kamata su riƙe yaran shi ba da annu biyu da annu fudu.
Gaskiya ne.
Da annu fudu, a bar batun wai ba tsofon matan shi ko menene ko da gwade ne da aita da shi ke da yara taran nan, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yasa batun yaran ake yi.
In tana kira In tana kira adadin yaran ma shi kana masha Allah, domin a ce ta wato ta serve ne ta zuba kai abin.
Ina ma maganan gani ban jin kowane malami shi malam Albani. Ni yara na ma, ni diyana ma aka ni diyana saken bonu na ma sunan shi malam Albani, sunan abin ga wakon malami da malam Albani yake buga sunan malamin shi mashhur mashhur, sunan shi na sa da abin gana ba ina su ba, ina ga wasu zukan shi daidai ne, ni ban taba ji ba.
Allah saka maka da alkhairi.
Ina New York kun ga kullum wa'azin shi nake ji, kowane lokaci wazukan shi muke ji. Ka gani, a bar tani magana na bar muna batun sun zo neman, ba batun gado suka zo nema ba.
Mun gode maka dan wan wai ba batun gado aka zo ne ba, ba juya musu magana. Ba juya musu magana kuma gaskiya ne. Ka gani, in aka juya maganan nan sai ka gan kamar sha yaudare wasu, sai suna gan kama an zo a ji ai jayayya da wakafin nan ne ko na ba shi ba ne. Ba wanda ya zo na gadaman wani gado gado gado, kuma wannan kuma gadaman gado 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 ba an yanga ke bi ba. Gadaman neman taimakon nan ne da aka deny su gaskiya a shi ne abin bai yi ba. Mun doki kira guda kusan biyu ko uku kuma mu kulle phone lines na. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga wasu bayin Allah ma sun ce wai suna neman na barka. Wasu bayin Allah suna neman accountin bauyan Allah na matan Sheikh Albani Zaria, su jajjefa mata abin da ya fi ƙarfin wannan abin da yasa aka walakanta ta nan. Kuma nan kan Cable FM na samu mutanen da suka kira ni ta kasa ba adadi, unlimited, suka yi wannan da sai abu suka ce, "Brother Fuad, ka kawo muna namban da yake ka tabbatar account number bawuya Allah nan ne, mu zuba mata abin da ya fi ƙarfin abin da aka je saboda shi za walakanta ta nan." Tsakani da Allah azza wa jal, ga wasu kuma sun fara rubutawa domin me ransu ya bata kamar saboda wani abu haka nan za kawo a ci mata rai Har ta kai wannan level na. Unacceptable. Unacceptable. Ba daidai ba ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Ya suna, daga na ke kira?
Eh, wannan ne daga Adamawa. Ga shawaran da ya kamata, Mustapha, Malam Hassan ne, Ino Abdulhafiz.
To, bismillah, danwa.
Wato idan gaskiya mutane nan suke so, ai wakafi, idan mutum ya yi wakafi, ai da ya zana ga abun da za a yi da wakafin, ga yanda za a yi da kuɗin. Kamata ya yanzu tunda abun ya fito fili, kowa ya shiga ciki, hukuma ma ta sa kwamiti a san makarantar nan kama nawa take samu, nawa take ajewa, nawa suke ɗaukawa, kuma ya suke da kuɗin, kuma me aikin wakafin da Albani ya bar ake yi da shi din, me suka yi su nuna wa mutane. A samu kwamiti, wannan shine gaske. Dun tsarin wakafi shine ga hanyar samar da kuɗinta, ga hanyar withdrawal, ga hanyar da za a kashe kuɗin. To su da suke faɗan haka, me zanen da Albani ya yi cewa in abin da makarantar nan ta tara ga yanda za a kashe kuɗin, su zo su kare cewa ga yanda suka yi kashe kuɗin. Muna samun kaza a shekara, muna biyan salari kaza, ga aikin alkhairan da muka yi, jama'a su shaida. Ba haka kawai za su bar mutane a dungu ba. Tun da abun ya fito a fili, na ga har shugaba Abdullahi Bala Lau ya yi kira a ɗauke wannan abu a midiya. Su da suke masu faɗa a ji, a yi kwamiti musamman a bincika ma nawa makarantar take samu, me suke yi da kuɗin wakafin, suna aikin da Albani ya faɗan. Ba haka kawai za a bar su je suna wayannan sharri cewa suna neman wayannan ba su nemi gado ba. A bar abu transparency, a tabbatar da mutumin da ya wahal da rayuwarsu ya amince da su suna aikin Allah din. Kuma gaskiya ne yanda Aisha ta faɗa, in ba za su iya ba wasu za su riƙe wakafin ta tsaya a mata aikin addini din. Su fita su gaya wa jama'a. Ai Albani lokacin yana yaransa suna sane da ana samun kaza, ga aikin da ake yi, ga aikin da ake, su ma su fita su kare haka.
Mun gode maka dan wa, Allah saka maka da alkhairi. Yanzu mun doki kira kusan ɗaya ɗaya kuma sai mu kulle phone lines da ina so haka zo a yi shi da sauri sauri kari a wanga, a yi magana na straight to the point. Salamu alaikum. A ba ma jin kafa. Wannan kira kaman charging shi ne ko waya ne ke da matsala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha Adu.
Na'am, ya sunan ka dan wa, daga nake kira? Yi magana, ba lokaci.
Ana Ahmad Muhammad Aji, ina kiran ka daga nan Egypt.
Daga Egypt, Malam Ahmed, duniya na sauraron kan Cable FM.
Malam Fuadu, Allah dai ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Halin da muka shiga, wallahi Allah ne ya jarabe mu, Allah ne ya jarabe mutanen Najeriya. Inda jaraba take shine kamar abun babu abun da ake hari in ba mutuncin malamai ba. Kuma wannan abun ba wai har waɗanda suka mutu kawai ba, har wanda suke raye wallahi su shafa kansu ruwa. Kaman abun kaman fajirci ne na 'yan siyasa, wallahi. Kaga wannan abun kwata-kwata bai kamata ma a ce ma ya zo midiya ba. Amma da ke an riga an ƙudurta, an riga an seta abun kamar hadafi ne ake ƙoƙari sai an ci mutuncin malamai a kai. Duk wani malami na sunna ana bibiyarsa da irin waɗannan masifin. Kuma wallahi sawa'un ko yana raye ko baya raye, ana samun dama wallahi za su taɓa mutuncinsa. Wannan abun yana da alaƙa da halin da muke ciki gaba ɗaya na ƙasa ne, ba wai gidan Albani ba ne kawai.
Gaskiya ne.
Duk ƙasar, duk wani malamin sunna wallahi ya shafa kansa ruwa. 'Yan siyasar mu fajiran mutane ne, mutane ne makiya Allah, ba sa ƙaunar Allah, ba sa.
Oh, wani ya nawa shi, mun gode maka dan Allah saka da alkhairi. Waɗanda kuke tambayan account number wannan bauyan Allah nan. Kuna da niyan kirki ta kasa ma da yawa mutane sun yi wannan nuna cin ƙasar mu America, wasu daga Canada, wurare da dama sun reach out to Cable FM, sun bukaci a yi wani abu haka nan. Amma wannan abin she mu ce ba mu buge maganan kuma kuma je gefe, mun kai maganan nan gaban bauya Allah nan. Ya so mun ba ku feedback.
Shine abin da zan faɗi muku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Kana magana da Aliyu Angongora daga jihar Kaduna, Najeriya.
To danwa, daga Kaduna kake, baka da nisa da Zaria kenan, ko?
Eh, gaskiya haka ne, Malam Mr. Fuad.
Muna jin ka, danwa.
Ni dai Malam Mr. Fuad ina maka fatan alheri ne kawai.
Na gode, Allah saka maka da alkhairi.
Madalla, madalla, Allah saka da alkhairi.
Na gode. Masha Allah. Wato gaskiya shi ɗaya ne fa, ba boyewa ba kame kame, ka wahalar da kanka. Faɗi gaskiya, zalunci zalunci ne, shirme shirme ne, sakaci sakaci ne, wasa wasa ne. Darul Hadis su bar wasanni. Wannan abin ga sun yi sakaci, su yi bacci, suka bar abin ya tafi kai inda ya kai. Ya kamata cikinsu guda namiji ya tashi, ya step to the plate, ya help. Amma sha ka zauna kuma ka bari abin ya kai har a ba daidai ba ne. Nisa muna hope kaman sun zauna parties nan su samu bakin zaren. Kuma waɗanda kuka duke shi upon yourself kamar za ku ta zagin wannan bauyan Allah nan, ku yi mata bakar magana, kuna promote wai ku za ku ga mutane a ba ma matan shi ma ba ne, ya rabu da ita, ya yi kaza. Za ka zo ka ba mu tarihin auren shi da ita kenan ko? Shakkiyanci kawai. Ana an yi zalunci, abin da aka yi bai dace ba, ba yi shi daidai ba. Kowanne ka faɗi ba ka yi laifi ba. In ka ce zalunci ne, ba ka yi laifi ba. In ka ce ba yi shi daidai ba, ba ka yi laifi ba. Amma ka zo ka ce ka za ka ba da matan nan, ai shi ma ya ma rabu da ita, ya ma kaza. Irin wannan kiyashi kiyashin da yake suna sa toka ciki da mutane na kenan. Wake da tamu wannan abin? Wani ya zo nan, ya zo yana neman gane yaushe Sheikh Albani ya aure matar shi ko ya rabu da ita. Wani ya zo yana neman wannan abin nan, wa ya zo yana nema? To duk lokacin da kaga ana ta sakairi wannan abin cikin nan, ana sa wasa da hankalin mutane ne. Mu abu ɗaya ne muka ce muke fata shine me a yi musu adalci, a respectin su yanda ake cin amfanin wakafin nan. Su kuma suka zo, kada ce a juya musu abin, a duba su a ce a su neman gado ne. A'a, su kuma yanda wani ke samun masuwa, su kuma suna su samu masuwa. Yanda wani ke yi waye gari bai da shi, su kuma suna tashiwa ba su da shi. Ita sun zo a yi musu kallon wannan, kara a yi musu kallon wai a kun gani yaran malam kenan, su sun zo batun gado, eh, nan fa ba gado ba ne, ku je wani wuri ku je ka bar musu irin wannan games nan. Wannan ana doka a karama mutane gwiwa. Yasa abin da yake ka cancance ka tafi wurin ka ci amfani abin, sai a sa maka wani nauyi kanka baka ka tafi wurin. Domin ka tafi abin da za a duba maka kenan, ka zo yi kenan, kuma ba shi ba ne. Bonus call, bonus call. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sunan ka dan daga nake kira?
Ina kuma dawowa ne Usman S Adam Sufi daga Ibadan.
Ibadan, kana da wani 30 seconds, lokaci yayi. Salamu alaikum, muna ji.
Wato abin da nake so na yi magana a kai shine, in dai Malam Bahaushe musulmai sun san abin kunya, to an ji kunya a wannan abin.
Gaskiya ne.
An ji kunya mutulakan, an ji kunya kawai. Saboda idan abu irin wannan ya taso, babu maganar aƙida, kai ɗan ɗariƙa ne ko kai ɗan izala ko ɗan salafiya ko. Wallahi tallahi irin wannan abin idan ya faru da Kiristoci, babu yanda za a yi a ji a social media.
Domin an magance abin.
No way. Kuma ina da tabbacin inda a ce iyalan Malam Albani gurin waɗansu Kiristoci suka je neman taimako, ba wanda zai ji wannan maganan, za a musu a wuce wurin ne kawai.
Subhanallah.
Kuma idan da a ce da an san abin arziki, Su waɗanda aka je aka samu a wajen wannan makarantar, a wajen wannan waƙafi, aka nemi wannan taimakon a gurinsu, a ƙarƙashin wannan abin suke cin abinci fa da su da iyalansu.
Da kyau mana. Da kyau.
To amma kuma sai ‘'ya'yana su zo neman taimako, sai ku ku ce sai sun ba da wani condition. Kaga gobe ni ma an ce min kar na yi.
Networking ya drop. To mun gode maka dan uwa da contribution. Allah saka da alkhairi. Nan muna faɗin gaskiya ne. Muna faɗin gaskiya ne. Sunana Fuad Umar. Ni Fuad Umar ba na magana domin ka ji maganan shi ka su batuna domin kana so in faɗi maka abin da kunninka ke son yi ji. Ban sa wannan cikin lissafi na sam. Ina magana yanda na fahimci abu, abin da hujjan da ke gabanmu ya nuna. Ban sa wani wannan selfish thinking ciki. Shi yasa kai ko kana tare da maganan ko ba ka tare da maganan, kai dai yi adalci cikin maganan. Ban zo kaka mai da maganan kaman kayi ra'ayi da ni abin da nake fadiwa ba, abin da ni nake fadiwa ba ne. Maganan adalci ne, maganan zaluncin da aka yi ne, shi za ka duba. Ba kowa ke da iri wannan ƙarfi wannan magana ba, kuna tsoro. Balantana wanda yake su suna kusa da inda ake babba su wani aliwa-aliwa kadan-kadan gefen nan. Ba ku ku faɗi. To mu ba mu buƙata alewan nan na gefen nan. Yasa mu ya mu faɗi, in muna fadiwa kuma ku bar mu mu faɗi. In mun ga zalunci mu ce zalunci ne. Kawai kuma wannan alkawali ne za mu faɗi yau da kullum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Fuad Umar. Allah ya maka albarka, honorable.
Allah kiyaye ka, Sheikh Alhaji Isa daga African Store, Jeddah daga Saudi Arabia.
Allah maka albarka, Fuad. Allah maka albarka. Allah maka albarka.
Allah ya maka kuma haka. Allah ya maka kuma haka.
Amin summa amin. Allah ya taimaki kai da iyalinka. Allah ya taimake ku ya kare ku.
Amin ya Allah.
Kana fito mana da ababa fili fili fili. Allah kare ka. Allah ya kare ka. Allah ya kare ka.
Amin ya Allah.
Wallahi na yi kwana na jiya na yi tsaya ina tunani wakafin da aka aji, don Allah kuɗin ina ake yi da su? Wallahi abin da yau mun yi magana da mai ɗaki na kenan tana Gana. Nace wakafin da ake yi aka aje kuɗin nan, malaman da ke wannan wurin suna amfani shi, bancin suna amfani shi, mi sauran kuɗin mi ake shi? Kafin wani bawan Allah da ya zo kwana yanzu ya bar wurin ya magana akan cewa ina kuɗin ke zuwa. Ni abin ya man matsalolin wata ya ba mu cewa mu kiyaye wani batun wakafi don saboda iyalan mu wuce da wuya a kula da su baya in wani abu ya same su. Fuad, abin akwai ban mamaki. Fuad, abin yana ban mamaki. Lalle an jarabci malaman Najeriya da gaskiya, an jarabce su son kuɗi. Gaskiya an jarabce su son kuɗi. Ni ƙarshe kuwa. Wasu su kalilan ɗai suka yi ɗin damar, amma abin yanzu ya yi muni ƙwarai.
Ina da cin rai, Alhaji.
Ya yi muni. Kuma abin gaskiya gara Allah sa kana da muna da media irin naka wani ke independent, ba wani kwale-kwale, ba wani anci anci, ga gaskiyan abin. Wallahi wani ba batun aƙida ba ne wacewa wai izala ne, wai tarika ne, wai wanga shi'a ne. Wallahi wanga abin bakin ciki ne na kowace wanga labari. Wanga ya taimaki wanda ya taimaki mutane bayan Allah, yau ga iyalinsa a cikin wulakanci. Me aka yi wa kai wannan kuɗi? Wannan kuɗi nawa ne? Don Allah ka samu account number.
Kaga kun ji kuma, kun ji ko? Kun ji? Kun ji Alhaji kuma ya faɗi ko?
Ku taimake mu ku ba mu account, ku taimake mu ku ba mu account number.
Alhaji, ire-irenka da kuka yi wannan request wurin Cable FM kuna da yawa. To in muka je za mu kai gaban bawan Allah nan. In ta ba da dama, kun ga adadin da za a tara ja sa hannunsu. Ku duba abin da ya sa adadin da aka zaka walakata su da shi. Ku auna. Abin, it's a disgrace. Wallahi abin kunya na, Alhaji.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya abin ya muni kawai kamar Albani, kamar wani bawan Allah Albani.
It's a disgrace.
Iyalinsa a walakanci kuma gaskiya, gaskiya akwai wani abu mamaki, wato idan ka rabu matan sai matan ka ta walakanta dan ka rabu ita da yayan ta zuwa guda tara.
Kaga abin da ke abin da mutumin da yake da zo na wannan magana ma she ban ma kaman ya amai. Kaman ya amai. Magana ba ladabi cikin wannan magana ma da kanshi kaskanci ne. Kaskanci ne ka sa cikin wannan cikin lissafin da magana da ake yi.
Allah maka albarka, mu dai mun gode maka, mun gode maka ƙwarai gaske, amma gaskiya ba batun ga a gaya musu, ba batun ga su zo, sun zo neman taimako suka zai. To yanzu kan su ba su taimako, musu ba mu akan noma ɗinta. Mu zuba musu kuɗin da za su amfana shi shekaru shekaru.
Ya ba su mamaki Alhaji. Za su ji kunya fa, wallahi za su ji kunya.
Eh, su kuɗin su shirya iyalin su, su kuma kar su mutu. Su kar su mutu.
Da jama'a waɗanda kuka ji ana tambayan account number ga Kibla FM, mun je da magana na wurin bauyan Allah nan. Yanda ta nuna a yi, mun zo mu gaya muku. Domin Alhaji, abin da yasa nake wannan magana, akwai barayi kan Facebook da za su zo su rubuta accountin karya na sata. A kiyaye.
Muna so mu na wurin ɓangaren ka, ɓangaren ka muke so.
Masha Allah.
Muna son ɓangaren ka.
A kiyaye.
Ba su aje a mika mata. Za mu abin za ta yi shi.
Wallahi lokaci za su san kaman Ubangiji bai bacci, bai yadda a sa irin wanga bayin Allah kunya. Bai yadda.
Wallahi mu dan mu a ce ba mu ba Najeriya ba ne, in a ce ni, inda a ce gane ne da 'ya'ya guda biyu mun doka su zo gidan mu su zauna. Sauran su zo kuma wani ya doki. Dala ka bari da me aka ke rayuwa? Duk tafiya za mu yi ba dukiya fa. Duk tafiya za mu yi.
Allah kiyaye.
A kawo mana account ɗinka ɓangaren ka, ka turo mana account ɗin, tunan muka nan mabin ba mu account ɗinta.
Za mu ba ku update.
Ka je kai musu.
Insha Allah. Ku yi mamakin Ubangiji. Ku yi mamaki.
In an ba ta ta sa shara, mun dai mun ba ta.
Insha Allah.
In an ba ta ta sa shara, kai duk abin za ta yi shi.
Allah saka maka da
alkhairi. Amma an tozatar da iyalin bawan Allah ga, an tozatar da su.
Allah kiyaye ka.
Wallahi inda a ce wurin mu gani ma da kowa bai ji, in ma ɓangaren mu ne. Wallahi kowa bai ji. Mu da ba mu amfani da komai shi. Ya wa'azin shi muke amfani da shi. Da inda mu ne ɓangaren mu da ya wadata ma matan ta yi shiru.
Gaskiya ne.
Haba.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake mu, Allah ya bata lafiya kuma Allah ya sa mata albarka. Ta yi gaskiya, ina son mutum mai gaskiya, ta fito abin kirki in ana so a kayyata da ita a gani.
Mun gode.
Allah ya taimake mu fa. Zuba Allah maka albarka, Allah ma iyalinka albarka. Allah ya taimaki wanga ta da kake waƙa mana abin ga rai. Wala mun gode ƙwarai. Muna wayewa ƙwarai da gaske abin da ke tafiya Najeriya, dan mu shi Najeriya muke bi sosai. Muna follow mu ga abin da ke tafiya. Mun ga cewa yanzu malaman su sai a hankali yanzu.
Yayi. Mun gode Alhaji. Masha Allah. Alhaji bawan Allah, Alhaji Isa, wato wanda ke African Store daga Jeddah kenan, Saudi Arabia, shi ya kira. Kun ga yadda ran shi bata. Shi kuma ya ce wai dukiya me za a yi da shi? Wasu da wanga adadi kuɗin ga a zo a sa bauyan Allah nan da iyali kunya. Ya ce wai a bashi account number da za a zuba mata abin da wannan waɗanda suka hana ta wannan peanut cikin change, suka ce ta nemo menene takardu wasu gidaje ta yi menene, su da kansu su gan su yi mamaki a sa hannunta da iyali. Wannan mutane suna naka nan dubayya. Domin bai da kyau ka zo ka yi ma mutum irin wanga abin ga bai da kyau. Kuma waɗanda kuka zo kuna fama da ku ba da tsari, matan na ya rabu da ta yi menene, ƴaƴan nan da ta zo ta nemi musu taimakon na ba ƴaƴan malami ba ne, shi kuma ya rabu da su. Ku duba da kyau ku bari. Suna na Fuad Umar. Mun zo kamar da na gaya muku abin da matan za ta faɗi, Kibla FM mun bar ku sani. In ta amince an ba ku account number nan, ko kuma ku nuna wa'annan cikin canjin nan, ku bar su san kamar next time in aka zo kan wani cikin change, ka su samani kamar al'umma manzo Allah bacci muke yi. Shi ne ba mu sani ba, in mun sani dai a wannan abin da ba yi ba shine gaskiyan zance. Fuad Umar, Kibla FM, na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.